والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A ranar nan ta Asabar, 14 ga watan Muharram, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 20 ga watan 7, shekara ta 2024. Babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran masarautu ta jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, tare da 'yan kwamitin sa suka kawo ziyara ta girmamawa da fatan alkhairi da tattaunawa ga mai martaba Sarkin Mafara, Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo, wanda kuma shine shugaban kwamitin musabaka a wannan masarauta ta Talatan Mafara, domin samar da fahimtar juna da ƙara samun ci gaba da samun nasarori a nan gaba. Ba da ɓata lokaci ba, da wannan ne zan amfani da wannan dama in gayyato Malam Mu'azu Musa ya gabatar da addu'a ta buɗe wannan haɗuwa mai tarin albarka, kamin ci gaba da gabatar da jawabai da shugabanni za su gabatar a cikin wannan ziyara mai tarin albarka a wannan fada ta mai martaba Sarkin Mafara, Alhaji Dr. Bello Muhammad Barmo OON.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ya Allah, mun roƙe ka bisa wannan ayoyin muka karanta, Allah ka sa mana albarka. Allah ka mana zaman lafiya Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Allah, wannan abubuwa da suke faruwa a daji da gari, ya Allah ka kore mana su. Allah ka mana ɗauki bayan da a can tare da ɓarayi, ya Allah ka yi masu katanga ta alheri, ka kuɓutar da su, ka tabbatar musu alherin ka, ya Ubangiji. Mu kuma nan ba mu samu zuwa gare su ba, Allah ka tsare mu da su. Allah ka mu zaman lafiya. Allah sa mu gama lafiya duniya. Ga wannan baki da suka zo, wanda suka zo lafiya, Allah ka mai da su lafiya. Allah ka tabbatar musu alherin ka. Allah ka tsare su. Allah ka tabbatar musu alherin, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Addu'a kenan daga bakin Malam Mu'azu Musa Talatan Mafara a wajen wannan ziyara mai tarin albarka. Mai martaba Sarkin Mafara, Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo OON, da izininka zan sanar da kai wannan kwamiti na musabaka na jihar Zamfara, wanda ke ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, wanda ke dama da kai. Sai daga hannun hagu na mai martaba akwai Special Advisor Religious Matters, Malam Bello Isa Almufti, wanda kuma memba ne a kwamitin musabaka na jihar Zamfara, har wa yau memba a kwamitin Majalisar Shura ta jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin 'yan uwa da Allah azurta da gudanar da aikin hajji wannan shekara, wanda ya aikin hajji a ƙarƙashin kwamitin Amirul Hajji. Muna fatar dukan 'yan uwa da suka gudanar da aikin hajji ba a jihar Zamfara kawai ba, a duniya baki ɗaya, Allah ya sa an gudanar da aikin hajji karɓaɓɓe. Sai daga wannan ɓangare mai saye da fararen tuhahi, kwamandan Hisba kuma shugaban ita hukumar ta Hisba, Malam Umar Hassan Gusau, limamin masallacin Juma'a na Sarkin Katsinan Gusau Muhammad Kabir Ɗan Baba, kuma memba a cikin wannan kwamiti na musabaka. Sai Malam Habibu Muhammad Balarabe Zawiya Gusau, sakataren zartaswa na hukumar aikin haji na abin nan hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, kuma memba a cikin kwamitin musabaka na jiha, har wa yau mataimakin sakataren kwamitin Amirul Haji a wajen aikin hajjin da ya gabata. Sai Malam Alhassan Abubakar Gumi, memba a cikin kwamitin musabaka na jihar Zamfara, kuma memba a majalisar shura ta jihar Zamfara, har wa yau limamin masallacin Juma'a na gidan dawa da ke nan Gusau.
Sai Malam Salisu Muhammad Bungudu, mataimakin sakataren kwamitin musabaka na jiha kuma jami'i a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. Sai state coordinator, wato jami'i mai shirya musabaka na jihar Zamfara, Malam Aminu Ibrahim, wanda yana cikin wannan kwamiti na musabaka kuma limami ne a fadar gwamnati, har wa yau na'ibin limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq da ke Lalan a garin Gusau. Sai Dr. Saminu Talha, memba a kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma memba a cikin majalisar shura ta jihar Zamfara. Sai Malam Sirajo Sabitu, a memba a kwamitin musabaka, har wa jami'i mai tattara bayanai na maniyata aikin haji domin samar masu da biza ta izinin shiga a je a gudanar da aikin haji. A kusa da shi sai Alaramma Abdulaziz Khalid, ɗaya daga cikin alarammomi da muke da su kuma a memba a cikin wannan kwamiti na musabakar karatun Alkur'ani mai girma. Kusa da shago da shi sai Gangaram Sadiq Sadiq, shugaban kwamitin alƙalai a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta jihar Zamfara kuma mai ba da shawara na musamman ga cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, wanda ke shirya musabaka ta ƙasa a kowace shekara. Daga shi sai Dr. Muhammad Awal Khamis, limamin masallacin Juma'a na Alfurqan kuma memba a kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma jagoran alƙalai a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa wadda cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto take shiryawa, kuma shi ke jagorantar wannan ɓangare na musabaka ta mata a wajen musabaka ta ƙasa, wato yana cikin kwamitin alƙalai na musabaka ta ƙasa. Sai Malam Bello Umar Jabaka, sakataren kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma sakataren hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, wanda suna jagoranci sha'anin aikin hajji a wannan shekara da ta gabata. Mai girma kwamishina, a tare da mai martaba akwai wasu daga cikin uwayen ƙasa da ke tare da shi. Akwai mai girma Marafan Mafara Alhaji Umar Muhammad Abubakar, da mai girma Galadiman Mafara Alhaji Malami Abubakar Sibo, da wata jami'a da ke kula da sha'anin musabaka, Hajiya Sa'adiya Mafara, wadda a koyaushe tana ba da gudunmawarta ga sha'anin musabaka, da sauran 'yan majalisa da masu taimaka ma mai martaba a wajen gudanar da al'amuran al'umma da dama da muke tare da su. A mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi kuma shugaban kwamitin musabaka, a yau kana fadar mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo a wannan masarauta ta Talatan Mafara, kuma masarauta ce da ta yi zara ta yi fice ga wannan hidima ta Alkur'ani mai girma. Tun kame a kai ga kafa kwamitin masarautu daga jiha, mai martaba Sarkin Mafara yana da ƙaƙƙarfar kwamiti da ke ci gaba da gudanar da wannan hidima. Duk jami'an da ke wannan hidima ta musabaka su shaida ne ga abin da ke faɗi. Tun kamin jiha ta bada umarni a kafa kwamitocin musabaka a wannan masarauta, muna da kwamitin musabaka wanda kuma ko za a shekara 2 ba ba da kuɗin musabaka ba, mai martaba ya tanadi ta hannun talakawan shi abin da za a gudanar da wannan hidima ta musabaka ba tare da an samu tangarɗa ba. A kowane lokaci kwamitin shi yana da miliyoyin kuɗi a je domin ci gaba da gudanar da hidima. Ba kuma sai lokacin musabaka ba ake gudanar da musabakar, akan gudanar da ita daga lokaci zuwa lokaci, wani lokaci ko kuma a shirya kusa-kusai na tajwidi. A gari ne na malamai, gari ne na manoma, gari ne na 'yan kasuwa, shi yasa za a ga gari ne ko shi yake ci gaba da bunƙasa. A wannan masarauta ta Mafara akwai wata gidauniya da mai martaba Sarkin Mafara shine babban uba na wannan gidauniya, wato gidauniyar tallafa ma marayu, wadda ta gudanar da ayyuka na tallafawa da jin kai ga marayu tun daga samun masu abinci, sutura da tufafi, da kuma ainihin ɗaukar wasu nauyin karatun tun daga firamare har zuwa jami'a. Duka dai mai martaba shine uban wannan gidauniya. Ana ce mata Orphans Care Foundation, da Hausa kuma gidauniyar tallafa ma marayu. A shekara ta farko an tallafa ma maraya 300, shekara ta biyu aka tallafa ma marayu 600, shekara ta uku aka tallafa ma marayu 1000 da ingantaccen sutura wadda su mai martaba suke sawa da su da iyalansu, sannan da abinci lafiyayye da kuɗin ɗinki da kuma ɗaukar nauyin karatunsu domin dai share musu hawaye su ji cewa kamar suna tare da mahaifansu. Kuma a cikin wannan gidauniya ta tallafa ma marayu da mai martaba shine babban uban wannan gidauniya, Malam Hamza Abubakar Mafara yake jagorantar ta, akwai ma'ajin gidauniya Alhaji Ridwanu Ibrahim Milo. Ba da jimawa ba sadda mai martaba ya halarci ba da tallafi na marayu kamin azumi na wannan shekarar marayu 1000, Alhaji Ridwanu Milo ya gina katafaren plaza.
Wadda ta kai kiyasin kuɗi naira miliyan 300, ya bayar da ita wakafi ga wannan gidauniya domin kula da hidima duk abin da shafi sha'anin marayu, rashin lafiya ne, ilimin su ne, da duk abin da zai kawo walwala. A can ba har da tallafi gidauniyar ta bayar ga ƙwayan marayu domin su samu tsaya da dugadugansu kuma su tallafa ma marayunsu ga jin daɗinsu da walwalarsu. Mai martaba, saɓanin wasu masarautu, duk sadda ake musabaka ta ƙaramar hukuma, tun daga buɗe ta har a ƙare, mai martaba yana zaune da shi ake yin komi, a yi karatu a ƙare, a raba kyautuka, in kwana nawa za a yi, kullum yana zaune a wurin. Wannan aiki ne da suka gada kaka da kakanni, kuma muna roƙon Allah ya ba su ikon dogewa da waɗannan ayyuka, ya ba su ikon ci gaba da gudanar da su. A musabaka da ta gabata bara, wadda ƙarƙashin kwamitin ka mai girma kwamishina aka zaƙulo 'yan takarar da suka wakilci jihar Zamfara a Yobe, mai martaba ya ba da kyautar deep freezer ga gwarzon shekara da kuma babur sabo katakau ga gwarzon shekara, kuma ya raka su da naira 50,000 50,000 na kuɗin mai domin dai ƙara ƙarfafawa gare su da kuma ƙara hidima ga littafin Allah. Muna fatar Allah ya saka mai martaba da alheri, ya ƙara mai martaba lafiya, ya ƙara kawo ɗaukaka a cikin wannan masarauta. Ƙari ga wannan, a masarautar Mafara, kamar na ce, masarauta ce ta malamai. Ko a birnin Zaria akwai 'yan wannan gari na Talatan Mafara da suka shahara a fannoni daban-daban. Duk wanda almajiri ya san an yi Malam Lawal Mai Lawali a Zaria, ya shahara ga abin da shafi sha'anin fiƙihu. Akwai Malam Ibrahim Mai Irabi, wanda shi kuma ya shahara a fannin abin da shafi nahawu. Don haka gari ne na ilimi. A cikin kwamitin alƙali na farko na musabakar ƙasa ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, akwai ɗan wannan masarauta da ya kasance cikin kwamitin alƙalai, marigayi Malam Muhammad Bashir Yusuf, wanda ya rasu a cikin haɗarin jirgin sama a Jidda a shekara ta 1991. Hakan kuma Malam Awal Hamis shaida ne, akwai ɗan garin nan da suka saba a gwagwarmaya a wajen takara tun suna 'yan ƙanana, wato marigayi Nuhu, da fatar Allah ya gafarta mai. Su Malam Awal, su Malam Sadiq da sauran 'yan kwamiti sun san irin hidimar da wannan masarauta ke gudanarwa game da sha'anin musabaka. Shi yasa jami'an musabaka da dama sukan yi gurin idan kwamiti zai tura a ce an turo su Mafara, domin sun san ba su da matsala. Muna fatar mai martaba Allah ya ba da ikon dogewa da waɗannan ayyuka da kuma samun ci gaba a wannan masarauta. A cikin masarautun da muka ziyarta a cikin wannan zagaye, akwai masarautar da suka ce suna fata Allah ya gwada musu sun kai ga ɗan takarar da zai wakilci jihar Zamfara a matakin tafsiri. To alhamdulillah, mu a Talatan Mafara ko a bara ɗan wannan masarauta Bilal Hamza shine wakilci jihar Zamfara a matakin har da hizo 60 tare da tafsiri, kuma ya taka rawa a zo a gani, don abin da a tsarewa shi da wanda ya samu kyauta bai ko kai maki ba. Muna fatar Allah ya ƙara haskaka muna, ya ƙara taimakawa, ya ƙara ba da ikon dogewa a cikin waɗannan ayyuka na alkhairi. Da wannan ne, da izinin mai martaba sarkin Mafara, zan gayyato shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, domin ya gabatar da jawabin shi a nan masarautar Talatan Mafara a fadar mai martaba sarkin Mafara, Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo OON.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba Emir Mafara, a masu girma 'yan kwamitin musabuka na jiha ƙarƙashin jagoranci na, a sarakuna da annan manyan sarakuna, district heads da village heads, da kuma 'yan kwamitinmu na musabuka na Talatan Mafara Local Government, 'yan jarida, assalamu alaikum. Mai martaba, alhamdulahi, yau ga mu a fadarka, mun zo mu yi mubaya, mu baka girmanka, mu girmama wannan masarauta, mu kuma introducing ɗin 'yan kwamiti ɗina waɗanda kusan wata 10 da na wuce mai daraja gwamna ya naɗa mu. A wannan lokaci ana ta fafutukar musabuka ta ƙasa, ba mu samu damar kewaya ba a masarautu domin mu kai ban girma da mubaya'a, kuma mu tattauna da sarakuna, saboda ku ne jagororin musabuka a local government ɗinku. To alhamdulahi, na ji bayanai ƙwarai game da wannan masarauta da irin ƙoƙarin da take yi game da harkar musabuka. A bisa ga haka na ƙara jin daɗi, na gane cewa ko da mun ka zo da mun zo gidan musabuka bisa ga bayanukan da suka gabata.
So alhamdulillahi, a dama abin da ya kawo mu, mu zo mu gaya maka cewa dai an naɗa wannan kwamiti, kuma ka san su, su ma su ƙara sanin ka, duk da yake mun san ka, sannan mu haɗa maka nasarorin da aka samu cikin waɗannan watanni 10 da kuma sabbin shirye-shirye da muka shirya domin a ci gaban musabuƙa ta gaba. Insha Allah nan ba da daɗewa ba, zuwa ƙarshen shekara za a yi musabuƙa ta ƙasa gabaki ɗaya. Kuma ka san shirye-shirye na farawa tun da wuri kafin wannan lokaci. Mun riga mun hitar da jadawalin wannan musabuƙa ta bana, kuma insha Allahu za a tattauna, inda aka ga cewa akwai shawarin da ya kamata a bamu sai a bamu domin a yi gyara, domin ƙara cin nasarar wannan musabuƙa wadda ta yi. Sannan ina son in shaida ma mai martaba cewa alhamdulillahi gwamnati na iyaka ƙoƙarinta wurin ba mu goyon baya da haɗin kai game da wannan kwamiti namu. Tunda aka naɗa mu, ba mu taɓa samun matsala ta neman wani abu daga gwamnati ba wanda ba mu samu ba. Sadda duk muka je muka gaya mai daraja gwamna ga matsalar mu, insha Allah ba za mu bar wurin ba sai ya shahe muna hawayenmu. A alƙawalin da aka yi na ɗan kuɗin da aka bayarwa na ajiya wata-wata, tunda Allah ya sa aka naɗa mu, da mai daraja gwamna bai taɓa watan da bai ba da alƙawalin nan da aka yi ba. So muna godiya ƙwarai da irin haɗin kan da gwamnati ke bayarwa. Muna gode ma wannan masarauta da irin ita ma goyon bayan da take ba gwamnati domin shirarrukanta su ci gaba. Wannan yana cikin babban shiri na gwamnati, harkar musabuƙa. Gwamnati ta damu da ita ƙwarai. A kowane lokaci aka yi ma gwamna magana, to duk abin da muke buƙata za a ga cewa ya sa a yi sauri a zo. In ma muna nema ne mu zanna da shi a yi mitin, kuma insha Allah za a ga cewa ya ba mu lokaci mun zo mun zauna da shi. So mai martaba, yau ga mu da ka domin a gaya maka irin nasarorin da aka samu da shirye-shiryen da aka gare mu nan gaba da kuma shawarwari waɗanda ya akwai su sai a faɗa muna su, mu zanna a tattauna domin a ga gyaran da ya kamata a yi saboda tunanin nasarar da muke yi ta musabuka ta nan gaba. Akwai mai ba gwamnan shawara kan lamuran addini, Malam Bello Isa Al-Mufti. Bayan na ƙara bayani zan ba shi dama zai maka bayani na nasarorin da muka samu da kuma shirye-shiryen da aka gare mu nan gaba domin cin nasarar wannan musabuka. Da ƙarshe mune ma mai martaba fata alheri. Allah shi ƙara maka lafiya, Allah shi ma jagora, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan masarauta, Allah shi ƙara ba mu haɗin kai gaba ɗaya domin a ci nasara gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, a fadar mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammad Mafara, Alhaji Bello Muhammadu Barmo OON, a wajen wannan ziyara ta girmamawa da fatan alkhairi. Allah ya taimake ka. Mataimakin shi shugaban kwamiti dan wannan masarauta ne wanda kuma ya daɗe cikin wannan hidima ta Alkur'ani mai girma, Malam Yusuf Abdullahi Mafara. Ya kamata a ce muna tare da shi a wajen wannan ziyara, amma akwai tafiya makamancin wannan ta addini da suka je zuwa Kano. Muna fatan Allah ya ba su nasara ya kuma dawo da su lafiya. Da wannan ne zan mai da abun magana ga Special Advisor Religious Matters, Malam Bello Isa Almufti, wanda zai ƙara ba da bayani dangane da nasarori da aka samu da kuma sauran tsare-tsare da kwamiti yake domin ƙara samun gagaruman nasara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، mai martaba Sarkin Talatan Mafara, shugaba ciyaman na wannan kwamiti, kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, 'Yan majalisar wannan masarauta mai albarka, shugabanni, 'yan kwamiti, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai martaba, muna cike da farin ciki a daidai wannan lokaci da Allah Ta'ala ya ƙaddari mu haɗu da kai a wannan masarauta mai albarka. Mai martaba, wannan masarauta duk abin da za mu faɗa a kanta, a kan abin da ya shafi sha'anin Alƙur'ani da musabaƙa Alƙur'ani, ba za mu iya faɗa abin da wannan masarauta ke yi ba. Domin kusan in ce babu wata masarauta a jihar Zamfara da ke da irin tsarin da masarautar Mafara take da shi wajen harka Alƙur'ani da musabaƙa Alƙur'ani. Wannan kuma bai rasa nasaba da irin jajircewar mai martaba da masarautarsa, ganin cewa wannan aiki na Allah ya ci gaba kuma an samar da ƙwararrun makaranta Alƙur'ani a wannan masarauta. Wannan masarauta ta sha samun nasarori a dukkan musabaƙar da ake yi a mataki na jiha, kuma tana cikin masarautu waɗanda ke kawo 'yan takara masu hazaƙa wanda kwamiti yake alfahari da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi bisa ga jajircewar da kuke yi da gudunmuwar da kuke ba harka Alƙur'ani. Allah ya yi muku muwafaƙa, ya sa a samu ceton Alƙur'ani. Mai martaba, babu shakka wannan kwamiti namu Allah Ta'ala ya muna gata. A lokacin da mai girma gamna ya naɗa mu, ya haɗa mu da shugaba haziki. Wannan ya samu cikakken nasara ga dukkan ayyukan da muka sa gaba. A tun farkon lamari mun zo mun yi musabaƙa ƙwararren lokaci kamar yadda ka sani, mai martaba, kuma cikin hikima ta Allah da jajircewa shugabanmu muka tafi jihar Yobe, kuma Allah ya ba mu nasara mataki guda huɗu, wanda ina ganin babu wata jiha a Najeriya ta samu waɗannan matakai guda huɗu suka yi nasara. Bayan wannan, mai martaba, Allah Ta'ala ya ƙara ba mu nasara. Mun samu 'yan asalin jihar Zamfara suka samu nasara, ɗaya daga masarautar Gusau, ɗaya kuma daga masarautar Shinkafi, suka wakilci jihar Zamfara a musabaƙa ta ƙasa kuma suka yi nasara. A ƙarshe suka wakilci ƙasar Najeriya a musabaƙar da ake yi a ƙasar Saudiya. Bayan waɗannan, Allah Ta'ala ya ƙara ba mu nasara, mai martaba, inda muka tura ɗalibinmu ya yi musharaka a wata musabaƙa da ƙasar Morocco ke shiryawa, shi ma a ƙurarren lokaci, amma cikin mashi'a ta Allah wannan ɗalibi namu ya samu nasara, ya zama na ɗaya a Najeriya, kuma ba da daɗewa ba zai wakilci ƙasa Najeriya a ƙasar Morocco domin fafatawa a musabaƙar Alƙur'ani wadda za a gudana a can. Mai martaba, mun ƙara samun wata nasara a kwanakin nan, wanda a yanzu haka ɗan asalin wannan jiha zai ƙara wakiltar Najeriya a musabaƙar da za a yi, wanda foundation ɗin babban limamin masallacin Annabi Muhammadu da ke Madina, Sheikh Huzaifi, suka gabatar a nan Najeriya. Ya zo na ɗaya kuma zai wakilci ƙasa Najeriya. Muna fata Allah ka ba su nasara. Mai martaba, wannan masarauta tana ba harka Alƙur'ani muhimmanci, kuma bai rasa nasaba da cewa wannan masarauta masarauta ce ta malamai. Muna fatan Allah ya ƙara girmama wannan masarauta, Allah ya taimaki mai martaba, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, Allah ya taimaki masarautar Mafara da dukkan al'ummar garin Mafara da kewaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jawabin mai ba da shawara na musamman ga al'amuran addinin Musulunci ga mai daraja gwamnan jiha kuma memba a kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Malam Bello Isa Almufti, a masarautar Talatan Mafara a fadar mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo OON. Kuma da wannan ne zan nemi alfarma mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo ya gabatar da jawabin shi a yayin wannan ziyara ta girmamawa da kwamitin musabaka na jiha suka kawo mashi a fadar shi. Na afwan mai martaba, iman afwa, akwai karatun Alkur'ani da akan gabatar wanda zan gaito Malam Muhammad Dr. Muhammad Awal Khamis, limamin masallacin Juma'a na Alfurqan, ya karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allahu Akbar. Karatun Alkur'ani mai girma kenan wanda Dr. Awal Khamis ya gabatar a nan fadar mai martaba Sarkin Mafara Alhaji Dr. Bello Muhammadu Barmo OON. Kuma da wannan ne zan ba da abin magana ga mai martaba domin ya gabatar da jawabin shi. Allah ya taimake ka.
Uku ne, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu kuma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garba Yandi, mai girma mai ba mai daraja gwamna shawara akan lamuran addini a jihar Zamfara, Sheikh Muhammad Bello Al-Mufti, masu girma 'yan kwamitin musabaka ta jiha da ma na ƙaramar hukumar ta da ke tare da mu, 'yan majalisar masarautar Talatan Mafara, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya zuwa wannan lokaci kuma ya ba mu ikon karɓar ziyarar ku ta mutunta da karimtawa a daidai wannan lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da mafificin alherinsa. Kamar yadda aka yi bayani, kwamiti ne Wanda an na musabaka na jiha. To kuma dukkan mu a matsayinmu na musulmi mun san abin da an matsayin Alkur'ani mai girma, kuma dukkan mu yau ceto ne muka faɗa gobe kiyama. Sannan bayan Allah, malamai sun yi ta bayani game da muhimmancin karanta Alkur'ani mai girma daidai da yaren da aka saukar da shi. Saninmu ne da zarar duk aka samu magana harkar kuskure wajen furtawa, to ma'ana tana canzawa. Sanadiyar haka bayan Allah malamai suka yi tsaye tsayin daka, birni da ƙauye, dare da rana, suna fafutukar ganin cewa yau sun inganta abin da ya shafi al'amura na Alkur'ani mai girma. Ganin haka mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya kafa wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin injiniya kamar yadda muka ambata na farko. Sannan aka zaƙulo wayansu haziƙai kuma sadaukai suka zama 'yan wannan kwamiti. Alhamdulillahi, mai daraja gwamna ya yi tunani, kuma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mai irin wannan kaihin basira da tunani. Domin me? Kamar yadda malamai suka ambata mana koyaushe shine yau duk wanda ya san abu ko kuma ya zan tsauga ta ce na ta ce, to shi zai mutuntawa da daraja wannan al'amarin. To malamai ya zama wajiban gare su su yi tsaye su ga cewa lalle duk abin da ya shahi Alƙur'ani mai girma an inganta shi. To sai an ka ɗauko su an kasa. To kuma sun sani, mun sani, a hakikanin gaskiya babu wani wanda abbako ko kuma wanda bai cancanta ba daga cikinsu ya kasance cikin wannan kwamiti. Da mu da su, ya shugaban kwamiti, kamar yadda ka ji an ambata ga abin da ya shahi kwamitin musabaka na masarautar Talata Mafara da ƙaramar hukumar Talata Mafara, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Dukkan bayanan da aka yi an yi, kuma ina tabbatar ma da cewa haka nan suke, kuma membobi da dama nan ne sun san haka nan na babban kwamiti na jiha. Me ya kawo wannan? Mai girma shugaban kwamiti, yana ƙara tabbatar ma da cewa muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya albarkace mu da al'umma masu so da kuma kishin addinin musulunci, wanda kowane lokaci a shirye suke ba dare ba rana su ba da gudunmawa ga abin da ya shahi musabaka da sauran al'amura na addinin musulunci ta wajen tallafi ga marayu, wayanda zan da cewa masu ɗan ƙarhi da sauran makamantansu, kamar yadda addini ya umarta. Daga cikin abubuwan da suka kawo mai nasara, ina farin cikin sanar da kai da 'yan kwamitin ka cewa duk lokacin da an ka zo an ka zamana kwamitin musabaka na masarautar Talatan Mafara, da mun zauna, abu na farko wanda aka yi maganan neman gudunmawa, to ina tabbatar ma da cewa kowane ɗan kwamiti ko da zai baro gida na ya hito da gudunmawa ta ga aljihu, saboda mu ka farawa, 'yan kwamiti mu ka fara zuba tamu gudunmawa, sannan a yi ɗan ƙaramin kwamiti da ma ƙananan kwamitoci waɗanda za su bi al'ummanmu sahu-sahu, ƙungiya-ƙungiya, ɗaya bayan ɗaya. Ina gaya ma mai girma a kwamishina, muna ƙara yi ma Allah godiya domin al'ummanmu ga baki ɗaya haka suka tawa, za su kamar hwari, kowa tsere da kai, kowa guje-guje ƙarshe dai a ce ga abin da ya bayar. Mai girma kwamishina, har da dogarai ba tsira ba, kowa ya sani ba na shi kai ciki, uwayen ƙasarmu na waje da yaran sadimansu, kowa za kan ce Za ce musabaka ina gano. To haka muke wannan babban nasara. Sannan manyan-manyan waɗanda Allah ya ruwa ma asiri, masu hannu da shuni wanda muke da su a Masarautar Talata Mafara ciki da waje, yana tabbatar ma da cewa shugaban kwamiti, kowannensu shi ma ido ne buɗe suke da sun manya-manyan 'yan siyasan mu, tsahi da sabbi da tsohon gwamna da mai daraja tsohon gwamna, dukkansu kowa shirye yake wurin bada nashi abu. Suka tambaya shashin a maganar musabaka a ce ana zuwa, lokaci bai ba a lokaci dai ana zuwa. To ni dai ga nauna na turo, yana tabbatar ma da cewa yanzu haka an ka za ka samu cewa akwai waɗanda zan da cewa a'a, sun gabatar da magana gudunmawa na tasu, kuma in an ka ce masu kaza lokacin yayi kuma ƙara za su yi. Shi magana tsohon gwamna abin ma shi har magana ta yi misali ya faru gana. To, so ya mai girma shugaban kwamiti, kamar yadda nake bayani, to dukkan su haka suke 100% gaba da gudunmawa. Idan aka zo ana yin ta ƙaramar hukuma wadda za mu hauro daga yankunan ci gaba na Area Development Center, to ran da an ka ce ma yau ga can ana yi ADC ta Jangebe, ka tafi ka tsaya ka duba ka gani. Bayan gudunmawar da al'umma sun ka baya, za ka ga abinci ga yanan mutane suna ajiyewa, ga sunan suna ta yi. In an ka ce ma ana ta more da shi ma haka za ka gani abin ya zanga sa. In an ce ana ta ADC ma cikin, to ran da muka ta karamar hukuma mun ga baki ɗai, bayan gudunmawar al'umma ɗin kuma haka za ka kama ganin masu ruwa, masu shinkafa, masu abinci. Da girma shugaban kwamiti, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da na sa muke samun nasarar da muke samu. Amma kuma duk da wannan, mu abin da a gure mu har yanzu ba mu cin mai ba. Don mu abin da a gure mu a ce yau daga cikin 'yan takararmu na Masarautar Talata Mafara yau su ne sun ka amshi kun abin nan kambi na jiha da na ƙasa baki ɗai. To amma duk wannan bai sa mun kai ƙasa a gwiwa ba, kullum cikin yi muke. Saboda mi? Godiya ta musamman ga malamanmu 'yan kwamiti na musabaka na wannan masarauta, suka shahi duk irin su Malam Yusuf Abdullahi, Malam Hamza Abubakar, Dr. Sirajo Mafara, Malam Aliyu Musa da sauran makamantansu, su ɗan Majanwara Malam Yakubu, Na'ibi Uwaisu Limanci, su Sarkin Yaƙi Alhaji Ismail Ɗan Iya, Turaki Abubakar, ga sunan Birjik. Ko yaushe abin da suka nuna mana ga wadda Allah ya ce wannan abu muna yi ne a matsayin ibada. To don haka sakamako biyu muka dibi, da na duniya da na lahira. Saboda haka muna ƙwazo ne, muna ƙoƙari a ga cewa an cimma wannan gurin da kuma an samu gobe kiyama. Mai girma shugaban kwamiti kuma honorable commissioner, wannan na kaɗan daga cikin 'yan abubuwan da na sa muke samun nasara da muka samu. Yanzu magana gada muke, kullum abin da an rayuwarmu aikinmu shine harkar musabaka. Ko da mun ka tashi mun ka tai wurin aikin hajji, mun ba ana magana aiki nan wanda ya shahi horar da malamai waɗanda za su horar da ɗalibai akan maganar tajawidi, wanda aƙalla a horar da wajen kusan mutum 250 ko ma fiye. Suna nan da abincinsu da miya ne komi. Muna tabbata ma mai girma gwamna a ƙarƙashin wannan kwamiti ɗin yana nan mun yi tanadin su. Yanzu insha Allah ina jin ko yau ne da la'asar ko gobe za su zo man da rahoto kuma a ci gaba da aiwatarwa. Kuma duk magana har kuɗi ne ta magana gudunmawa wadda aka samu al'umma. A taƙaice, asusun ajiyar mu mun kasa shi biyu: guda na musabaka Alƙur'ani mai girma, guda na tajawidin Alƙur'ani mai girma. Kowane ya mai girma kwamishina, ina tabbatar ma da cewa babu wanda abin da a ciki ne za a cewa wai dubu kaza, sai dai miliyan kaza. Iyaka abin da ɗaya ka yanzu jiran ƙarin gudunmawarka da ta mai daraja gwamna don dai mu ƙara a cikin Wani abin da ake baya ba kowane ba dubu kaza ba, a miliyan kaza, haka muke da su. So a girma shugaban kwamiti da 'yan kwamiti, muna godiya ƙwarai da gaske gare ku, ko muna roƙon wannan aiki da muka yi gabaki ɗaya ya sa ya zama sanadin tsira gare mu gobe kiyama. Kasancewa abu ne na musabaka, amma an ce cikin ƙira aka ɗaɗi. To da amincewa shugaban kwamiti da mai ba da shawara akan lamuran addini, zan ɗaya ɗan tsokaci. Na ga kana mai ba da shawara kuma kana cikin kwamitin ɗin abin nan aikin haji, ga kuma sakatare can da wasu makamantansu. To aikin hajjin da an gabatar, wato mun yi ƙorafin ganin wasu huskoki wajen gudanar da aikin nan, amma ba mu gane su ba, kuma mun so ganin su, domin mun san kasancewar su cikin wannan aikin alherin da ya ƙara jawowa da kuma darajar mu da ya ƙara ɗaukakawa, darajar jihar Zamfara. Wanda mai girma mai ba da shawara, insha Allahu ka san waɗannan mutanen abokan aiki ne da su aka yi, ka sani kuma ka san irin yaren da ka san ma'anar yaren da nake yanzu. Mun yi ta dubi muka cewa ina Mallam Awal Hamisu, babu. Tattaƙaƙe muna ana abubuwan da aka yi murɗe ga wanda muka so ai mun ka tabbatar da cewa abin da kowa ya sani ne cikin minti 5 dan minti abin da sai ka ce iyaka sai a ce wai Mallam Awal Hamisu shin wai injin ne ko wani iri abubuwa ga sunan dai, tunda kowane ɗan adam akwai bayar da Allah ya mai. To ire-iren su su Dr. Siraju Mafara da sauran makamantansu, alga su da dai ka san su nan. To ta hiya irin wannan, to ba a yin tafa a barade baya, muna da yaƙi da su aka tahiya. Wannan shi ɗan tsokacin da nika ɗan son in yi ga abin da ya shayi magana harkar aiki, domin saboda aiki ne na addini, kuma abin da ake fata yau a cimma nasara, a ce ai mun yi kowa ta kowane fanni, musamman abin da shi addini. So da wannan jawabi, a mai girma shugaban kwamiti, muke ƙara godiya gare ku da kyakkyawar fata ta alheri, kuma da neman afuwar ku, ku da annan da ma 'yan kwamitin mu na matakin masarauta, bisa ga kurakuran da muka yi ko ta wajen bayanin mu ko kuma ta wajen wannan aiki, da roƙon Allah shi mana afuwa ga baki ɗai, ya ɗaukaka mana wannan kwamiti, ya ɗaukaka mana jihar mu ta Zamfara. Duk abubuwan na fuskanta na ƙalubale na rayuwa, rashin tsaro da tsaraya, muna roƙon Allah ya yaye mana su, ya sa su zama tarihi. Allah ya ɗaukaka mana wasu Talata Mafara, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Allah ya ɗaukaka addinin Musulunci da musulmi ga baki ɗaya. Allah ya ƙara mana jagora kuma ya samu gama lafiya, ya mai shehu gidajen ku lafiya kamar yadda kuka zo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mallam ya ta kai da ni kuma shi azama lafiya gare mu. Da Sadiya Bakura, amma yanzu ta koma Sadiya Mahara, tana cikin gwarzayen mata. Mallam ya jawo hankali na janda abin nan sensitive, ita ma tana cikin masu abin nan a wajen aikin haji. Dan bani abin nan kwamishina, sanar kwamishina kuma ya dan ga wani aiki nan ta wajen wannan sashen bayan an kila ruhe da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.